Kuma da mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, kuna tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Yanzu za mu kalli batun sulhu tsakanin Amurka da kuma Iran. Kai mari da kai gauro da Pakistan ke yi a matsayinta na mediator, wato mai shiga tsakani a tattaunawar da ake yi tsakanin waɗannan manyan masu ruwa da tsaki. Babbar tambayar shine, ga abin da muka kwana da shi a makon da ya gabata, shin sulhun nan an hangi haske a cikinsa ko kuwa duhu ne dai ake cikinsa diɗin?
Wato gaskiyar magana, wato idan kika duba maganar batun sulhun nan, duniya ta riga ta gane dabaru da yawa da gwamnatin Donald Trump take bullowa da shi. Saboda shi Donald Trump, idan kika duba gundarin magana peace deal ɗin nan na zaman lafiya da ake magana, ai dodar ba akan hanya yake ba. Batutuwan da muka ce su ne batutuwan da suke ciwo abin tuwo a ƙwarya, ba magance su ba. Ko da na karanta a Washington Post da asuba, a inda yake magana cewa "We are close to making deal with Iran", muna gab da ɗaukar duk wani matakai na sasantawa domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi da Iran. To amma kuma mu da muke bibiya abin ta fuskar diplomasiya, ba furucin Trump a baki ba, mere pronouncement da yake magana ba, sai mu kalli batun batutuwan da suke akan tebur ɗin na su mediators ɗin wanda za su kalli abin ta hanyar da za a sasanta. Na farko dai sai na ga kaman yadda body language in Donald Trump ya nuna, kaman nema suke su rage yawan ka'idoji da Amurka da sharaɗan da Amurka ta kallafa a Iran cewa sai an cika su za a daina wannan yaki. Dan na ga akwai waɗanda suka fi ba abin muhimmanci, kamar batun maganar zirin Strait of Hormuz nan da ake magana.
Mashigar Hormuz.
Ya mashigar ruwan Hormuz. Da saboda in kika duba ta fuskar tattalin arzikin ƙasar duniya, kamar an gasa wa ƙasashen yammacin duniya ƙasa aya a hannu, duba da irin kusan ɗimbin asarar da suka yi a sakamakon tsayawa cak da Hormuz ta yi a ƙarƙashin ikon Iran. Wanda amma nake cewa Hormuz za ta kasance kaman wani abu ne wanda zai zama kaya a makogaran shugabannin Amerika, musamman gwamnatin Donald Trump, na wato matsalar da aka samu ta yadda Iran ta kasa, ta tsare, ta tare.
Mita 93.
Ta yadda ba za a iya samun walwalar jirage, musamman jirage na waɗanda ba sa cikin zawiyar ƙawayen Iran wanda take hulɗa da su, irin su China, irin su India da sauransu. To kin ga idan kika riga kika duba, za ki ga batun guda ɗaya ne mai sauƙin gaske. Ita dai Iran, kamar yadda muka sha faɗa a cikin wannan shiri tun lokacin da aka faru wannan yaƙi da yaƙi na kwanaki 12 da aka yi a shekara da ta gabata, na ɗauki matsaya akan abin da na yadda da shi, standpoint ɗina. Na kalli abin da fuskar diplomasiya. Yanzu ma peace deal ɗin zai bada wahala, amma kuma sai an daina yaƙin duk da haka, saboda duk daga ƙarshe abin da Amurka take gudu na kwasar kashi a hannu don abin kunya, ganin cewa Iran ta zame wa America Vietnam ta biyu. To duk yadda Trump ya kai da dabara, wannan abin ba zai iya kauce mashi ba. Abin da ya sa da faɗa haka, Iran da su masu juyin juya hali waɗanda suke masu ra'ayin riƙau, waɗannan masu juyin juya halin jagororin, ba za su yadda akan Hormuz, za su iya concession tunda international waterway ne, wani mashigin ruwa ne na duniya wanda kuma akwai bukatu da yawa na ƙasashe da yawa, wasu na ƙawayen Iran ne, wasu kuma waɗanda Amerika take tafiya da su ne ana. To amma idan kika duba wannan, sai ya fi sauƙin a magance kikikaka ɗin fiye da maganar wai sai Iran ta tsaye da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi. To wannan batun kadai, in har shi gwamnatin Trump ta dage cewa sai Iran ta ba da kai bori hau, to ba nan kusa a cikin wannan lokacin, to ba za ki faɗi ranar da za a daina wannan yaƙin ba. To amma kuma idan by implication ka kalli irin asarar da Amurka take tafkawa da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar Amurka ɗin yake ƙara ƙasa, yake ƙara ƙasa, to kuma idan suka duba abin da zai haifar ga ci gaban Amurka ta fuskar siyasar tattalin arzikin ƙasa, to ya gwammace America, Trump su kalle shi a matsayin dalilin da dole ko ba sa so ko suna so sai an tsaye da wannan yaƙin. Da na kalli yadda tattalin arzikin ƙasa yake ga Amurka da sauran ƙasashen yamma, na kuma dubi illar idan maganar batun tattalin arzikin ƙasa ta gurgunta tafiyar Amurka a matsayinta ta economic superpower mai ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ya fiye mata sauƙi Ta sare yadda maganar mallakar makamin kare dangi a tsaya akan Hormuz din maimakon a rasa gaba ki da abin da zai kasance kenan.
Amma in aka kalli interest, wato Buƙata ta ƙasashe na Gabas ta Tsakiya, in har yaƙin nan bai tsaya to a halt ba, ba a dakatar da shi ba a wannan gabar da ake ciki, to ko shakka babu za a kai tattalin arzikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya kan gwiwarsu.
Bukata.
Maganar kai hari matatu na man fetur na ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Iran ta yi magana ce wadda take da girman gaske, tunda waɗannan matatun, kamar yadda masana suke ta bayani, shine cewar tsayar da matatar man fetur kafin a dawo da ita ta ci gaba da aiki
ba ƙaramin aiki ba ne.
Gagarumin aiki ne wanda kuma yana buƙatar lokaci kamar yadda yake buƙatar mazajen kuɗaɗe domin a dawo da shi.
Eh, to ai dama shi yasa da
To kaga idan aka ci gaba da wannan yaƙin, ƙasashen na Gulf ba lallai su samu sukunin dawo da waɗannan matatu nasu ba.
Sannan kuma dawo da matatun ƙasashe na yankin Gulf ɗin ai abu ne wanda yake da linkage, yake da alaƙa ta kai tsaye da buƙatar Amurka ɗin. Su in nasu, wato abun guda biyu ne zaki kalle su dama da hagu. Idan wannan matsalar matatun ta kai an kasa magance ta, ba wai su yankin Gulf ɗin kaɗai ba ne za su koka, abokan alaƙar su waɗanda suka dogara da wannan mai na ƙasashen Gulf ɗin su ma za su ji jiki. Saboda haka duka ne dama da hagu. Don haka saboda ganin illar ita Amurka da Donald Trump, duk sai ya gama rakaɓa-rakaɓansa, ya gama dukkan wani rara gefensa, ya gama dukkan wani abu da yake da alaƙa da roman baka da cika baki irin na gwamnatin shi. To ƙarshe dai yaƙin da ake magana da Iran dole sai ya zo ƙarshe. Sai dai kawai abin da nake gani mai yiwuwa a bar Iran da magana ta mallakar makamin kare dangi in ana so yaƙin ya ƙare. Amma yau mahukuntan Iran ba za su taɓa fitowa su gaya duniya cewa yau mun yi watsi da shirinmu na mallakar makamin kare dangi. Yana da wahala, ina shakka shi wallahi, yana da wuya ce.
To ma sauraro, kamar yadda kuka ji, batu na tsagaita wuta dai har yanzu ba a kai ga cin magacin shi ba. To amma a ƙarshe kafin mu rufe shirin, baba, ga abin da kana kalta tsakanin ɓangarorin biyu, ɓangaren ita Amurka da kuma Iran ɗin da su kuma mediators ɗin, wato Pakistan mai shiga tsakani. Kana ganin cewar akwai yiwuwar haske a cikin tafiyar, za a ga haske a cikin tafiyar nan da wani ɗan take, ko kuma haka za a yi ta ci gaba da ja'in ja, ya zamto cewar wannan ita ce sabuwar dabarar, an ɗan samu sauƙi na kai hare-hare, amma kuma ana ta jan ran duniya, su ma kuma suna yi wa kansu gwalo a tsakaninsu?
Wato hasken da za a gani a nan shine ko su mediators ɗin masu shiga tsakani, ƙoƙarin da za su yi shine za su ga batutuwan da ke bisa tebur ɗin tattauna, wanne ne ake gani gwamnatin Iran ba za ta iya ba da kai bori ya hau ba. To wala Allah su mediators ɗin su ne musu nuna a Amurka cewa in dan magana batun mallakar makamin kare dangi ne, yau wace ƙasa ce wadda take da shi wadda aka ce ta lalata nata? Wace ce lokacin da ta zo bikin mallakar makamin kare dangin aka hana ta ta yi? Su waɗanda suka mallaki makamin kare dangi, wace ƙasa ce a ƙarƙashin dokar duniya ta ce kada su lalata nasu? Don haka ita Iran tana nan akan bakanta, maganar batun daina tunanin shirinta na mallakar makamin kare dangi, gaskiyar magana almara ce, ba za su iya daina ba, ba za su fito su ji kunyar duniya akan wannan ba, sai dai in karewa suke waɗannan masu ciwon juya halin. Sai dai mafi sauƙi ga Trump, haskensa shine zai auna, zai ga yadda Amerika da ƙasashe yammacin duniya da ƙawayenta masu hada hadan mai suka kwana a ciki. To wannan dalilin ne zai sa zai kuma tilasta Trump ɗin da kuma irin matsalolin da zai dinga fuskanta a cikin gida daga ɓangarori daban-daban na siyasa. To dole shi ne daga ƙarshe sai an riga an ba da kai bori ya hau. Amma batun magana Iran ta compromise akan maganar mallakar makamin kare dangi yana da wahala. In ta yi zafin ta kowane ɓangare, to America ita ce za ta yi blinking, ita ce za ta ba da kai boriya.